Al'amuran mutane suke tafiya gaba ɗaya.
Watsuwan tunani tsakanin al'umma, to sun samu kafa wadda za su iya shigo mata kenan. Don haka Annabi ya yi umarni da yin da'a ga waɗanda suke shugabanni ne. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da da'a ga waɗanda suke shugabanni ne. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'u rasula, ku bi ma'aikin Allah, wa ulil amri minkum, ku bi waɗanda suke shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi jayayya a cikin wani abu, to ku maida shi ga Allah, ga ma'aiki, in har kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya ce: alaikum bis-sam'i wat ta'a, ku ji ku bi ga shugabanninku. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di. Ku bi abinda shugabanninku suke maku umarni da shi, ko da za a kawo bawa. Larabawa suna da tsantsanin a ce bawa ya sa su ko ya hana su. Kenan ko da bawa aka zo aka shugabantar da shi zuwa gare ku, ko aka ya zo ya anshi mulki ya zamo shine shugaba gare ku, ku bi shi cikin abin da ba saban Allah ba ne. Kenan wannan umarni na ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. To don haka yanzu Nijar tana cikin lokaci wanda take buƙaci da haɗin kan 'ya'yanta. Haɗin kai kuma yana tasowa ne daga bin waɗannan shugabanni da muka yi bayani kansu, sarakai ne, shugabanni wanda suke tafiyar da al'amura na ƙasa. Ka a rinka samun rabuwar kai, ka a rinka samun ababe waɗanda za su tarwatsa haɗuwar al'umma, saboda makiya da ke kwanto da ke shirya ma wannan ƙasa mai albarka kaidi ta ko'ina, kuma har yanzu ba su gushe ba. In ya zama da sun samu tarwatsuwa tsakaninmu, ko suna iya haɗa kai da wasu daga cikinmu a aiwatar da wani abu wanda yake na aika-aika ne ga wannan ƙasa mai albarka, to a wannan lokaci dukkanmu za mu ji tsamin abin da zai faru. Kenan dole ne mu ba da haɗin kai. Wani lokaci al'amura za su iya zuwa, mutum ya ji ba daɗi, ya ji wani abu da aka yankike daga sama, abin bai birge shi ba, abin akwai matsatsi, ko ya ji bai mashi ba. To abin da ke da kwai shine a gabatar da maslaha ta ƙasa da maslaha ta al'umma akan maslaha ta ni kaina. Abu bai birge ka ba, tsari bai maka ba, baka ji daɗin shi ba, amma in aka bi wannan tsarin za a iya samun cin nasara ta gaba ɗaya wanda al'umma za su tsira gaba ɗaya. To mutum mai hankali sai ya gabatar da maslaha ta al'umma akan maslaha shi shi kan shi. Don haka shari'ar musulunci haka take tafiya. In ya zama al'amari ya shafe ni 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 kaɗai, ko kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya, to shari'ar musulunci tana gabatar da al'amari na al'umma ne akan al'amari na mutum guda. Ko da mutum guda zai iya cutuwa, in ya zama na al'umma za ta iya samun tsira ga abin da za a aiwatar da shi, to addinin musulunci yana gabatar da tsira na al'umma akan mutum wanda yake shi kadai.
Muna ganin yadda makiya na musulunci suke yi ta tanawwu wajen shirya kaidi ga wannan ƙasa wadda take mai albarka. To mu ɗinnan da 'yan ƙasa, mu ne ya kamata a ce mun mai da hankali, mun yi abin da ya kamata mu yi wajen kiyaye tsarurruka da kiyaye fallasa waɗanda suke 'yan ta'adda ne, da kuma kula da mi suke shiryawa, ba da labari da halin da suke ciki, kiyayewa da kai ya zama da sun samu kafa inda za su shigowa daga cikinmu, ko a sayi wani, ko a ba wani kuɗi, ko a sa wani ya yi abu kaza. Wannan bai daga cikin nagarta. Ka ɗauki wuƙa ka daɓa ma kanka, ka ɗauki wuƙa ka daɓa ma 'yan gidanku, ka ɗauki wuƙa ka daɓa ma 'yan garinku. Mutum wanda yake mai daraja, wanda ya san mutuncin kanshi, ba zai yarda a haɗa kai a cuci gidansu ba, ko ya a cuce shi shi da kanshi, ko a cuci al'ummar shi. Kenan abin da ya kamata, haɗin kai a wannan marhala wadda muke ciki abu ne wanda yake yana da muhimmancin gaske. Wani lokaci zai yi tsari bai maka ba, ka kalla ka ga ba wanda nake so bane ke kan karaga ko ke jagorancin kaza. Na'am, yana yiwuwa ma wannan wanda ke shugabantar mutanen, kai a ganin ka ba ma mutumin kirki ba ne. Haka Annabi ya koya masu. Ko da hakan ya faru, to kadda ka yarda ka yi abin da za ka keta taron al'umma, ka hita daga cikin al'umma. Don haka akwai za a samu lokaci wanda ya biyo bayan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai shugabanni wanda ba maganan rishin kirki ba, a'a, sallah ma jinkirtar da ita suke daga barin lokacinta. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a tashi a yaƙe su ba, in dai su yi sallah. Masu jinkirtar da sallah fa akan lokaci, Annabi bai yi umarnin a tashi a yaƙe su ba, saboda ba wai cewa yin hakan da suka yi daidai ne ba. A'a, shi addinin Musulunci akwai muwazana bainal maslaha wal mafsada. In kuka ga wani abu wanda yake mummuna, ƙaƙa ne za ku iya kauda wannan mummunan? Duk lokacin da za a wani abu za a gani wanda bai birge ba, ana son a kauda shi, sai ya zama an zo kauda wannan abu ta hanya wadda take ta kuskure. To wannan kauda shi din shine kuskure, ɓanna ce, ɓanna ce. To amma wannan ɓannan sai aka wajen kauda wannan ɓannan sai aka biyo hanya ta kuskure wajen kauda ta. To wannan kauda wannan ɓanna ɗin shine ɓanna ɗin. Yanzu fitowa a ce za a yaƙi ko da waɗanda suke shugabanni ne, ko a fita daga ɗa'arsu, makamai ga hannunsu suke, komi a hannunsu yake. Waɗanda za su tasowa su fito, maimakon su bar abin da suke ganin bai birge su ba ya tafi, mutane su tsira, to lokacin da za su fitowa su ce za su tada hankali, in aka yi fito na fito, rayuka wannan wanda za a asararsu ta wannan ɓangaren shine shari'a take dibawa. Addinin Musulunci yana da wani mabda na muwazana bainal maslaha wal mafsada, a auna ɓanna da gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mamu wannan. Don haka duk lokacin da aka ce a yi haƙuri da hali da ake ciki, a yi haƙuri ka a da hankali, a'a, ba ana nufin ana yaban abin da ke faruwa ba ne. Abu zai iya faruwa bai da daɗi, bai da kyau, ko ku ba ku ji daɗin shi ba, amma akwai wata manufa wadda ake nufi. In aka ce a yi haƙuri, ba ana nufin a'a, wannan abu mai kyau ba ne. A'a, ana aunawa tsakanin yin haƙurin da kuma tashi a tada hankali, abin da zai biyo baya. In ka kalli yadda Annabi ya rinka gudanar da al'amuran shi, za ka ga yana gudanar da shi ne akan ba wai kawai wannan abu bai kamata ba, kawai dole a janye shi, zai haifar da wani abu wanda ba mai kyau ba, ko kuma ba zai haifar da shi ba. Annabi ba haka yake lamarin shi ba. Kuna gani ko? Annabi aunawa yake ya gani da wannan da wannan, menene zai kawo alkhairi.
Mummunan abin ne, amma wani lokaci sai Annabi ya ce a bar shi yadda yake. Dan me? Saboda in aka ce za a kauda shi, abin da zai haifar da shi zai haifar da wani bala'i wanda ya fi wannan. Yanzu mu fara da Alƙur'ani. Ku kalli zagin gumaka. Gumaka itace ne, duwatsu ne, aka ba su daraja ta Allah wanda ya halicci mutane, yake tafiyar da al'amuran mutane. To kenan wannan daraja da aka ba su ba tasu ba, wulakanta wannan abu abu ne wanda addinin Musulunci ke so. A zage gumaka, a nuna ba su da tasiri, a taka su, a ci masu mutunci. To amma diba yadda ake auna tsakanin maslaha da mafsada. In ya zamana wulakanta wannan gumaka abu ne wanda ake bukace da shi, to amma me zai haifar in ka zagi wannan duwatsu, in na dutse ne shi wannan gunki, in ka zagi wannan icce, in wannan gunki na icce ne, in suka tashi su Allahnka wanda kake bauta mawa, wanda ya halicce mu, shi za su zaga? Sai Alƙur'ani ya ce: wala tasubbu alladhina yad'una
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kadhalika zayyana li
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Sai Alƙur'ani ya hana a zo a zagi alloli na mushrikai, wanda zagin su mustahabbi ne, shi ke nuna ba alloli ba ne, itace ne ko duwatsu ne. Me yasa aka hana a zage su? Saboda in aka zage su zai haifar da zagin Allah. Kenan in ya zama akwai mafsada wajen wannan maslaha, suka ce dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Mutum ne aka jeho shi da abin sha, lemo ne ko wani abu, sai aka jeho shi da dutse. Me ya kamata ya yi? Shin ya je karɓar dutsen nan ko kuwa ya je karɓar wannan abin da aka tullo mashi wanda yake na sha ne, ko kuma ya kauce ma dutse? Mai hankali sai ya kauce ma dutse. Wannan abu da aka turo mashi, lemu ne ko wani abu, in ya samu ya sha, in bai samu ba dai lafiyar shi ta kubuta. To kenan maimakon ka ce bari a zagi gumakan komi zai faru ya faru, a'a, kar ka zage su, sai a zanna lafiya, ba za su zagi Allah ba. Wannan shine auna tsakanin maslaha da mafsada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin Ka'aba an gina ta ba daidai ba. Annabi yake ce ma Aisha, ba dan mutanenki ba su daɗe da musulunta ba, akwai al'ada ta jahiliya tare da su, ya ce da na rosa Ka'aba don in gina ta akan asasi wanda take daidai akan shi. Annabi ya bar Ka'aba ba daidai ba don mi? Don gudun kai ya zamana an je bige Ka'aban nan su ce wannan wuri wanda muke girmamawa tun daga kakannin kakanni, yanzu za ka zo da sabon addini ka rosa wannan, sai yaƙi ya tashi, wasu ma su yi ridda su bar wannan musuluncin. To sai addinin Musulunci ya bar wannan bannan yadda take, saboda in aka zo janye wannan bannan za ta haifar da wata ɓannan da tafi wannan alkhairi. An gane? Munafukai suna daga cikin waɗanda suka cutar da wannan addini na Musulunci sosai. La ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Haka suke munafukai, duk inda suka fita tare da Annabi ba abin da suke shirya masu shi sharri. Aka ce ma Annabi, ba za ka kashe wannan babban nasu ba, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, dan mu kare da sharrin shi?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, samuwar wannan mutum mugu a cikin al'umma na musulmi abu ne wanda yake bala'i ga al'umma, amma in aka zo aka ce za a kashe shi, to abin da zai haifar na bala'i wanda ya fi wannan ne kuma, saboda za su ce annabi duk wanda ya matso wajen shi kashe shi yake yi, tare da ba haka ba ne. Kenan annabi yana kallon ma'alatil umur, yana kallon hangen nesa. In aka yi wannan abun, ba shi kadai za a kalla ba kadai, a'a, za a kalli menene zai haifar. To don haka wannan yana daga cikin alkawa'id na wannan addini, shine muwazana tsakanin maslaha da mafsada. In ya zama na barna ce ta faru, in ya zama na janye wannan ɓanna zai jawo ɓannar da tafi ta girma, to janye wannan ɓannai shine ɓanna. An gane? A ga abu wanda bai kamata ba, to amma lokacin a gyara shi bai yi ba, ko kuma gyara shi zai jawo barna wadda tafi wannan barna, to janye wannan abin shine barna. Abin da muke so dai mu isar da shi shine Niger tana buƙace da haɗin kan 'ya'yanta. Dukkan wani abu wanda mutum zai taso da shi wanda zai zamo ya kawo baraka ne ga al'umma, ko da shirya abu ne, a je a yi abu kaza, a je wuri kaza a yi barna kaza, a je wuri kaza a tada hankali kaza, ko kuma yin maganganu cikin kafafe wanda zai zamo ya tada hankalin jama'a, wanda za su zuwa su yi zanga-zanga na a tada wani abu wanda yake na tada hankali ne, wanda al'umma gaba ɗaya za su shiga cikin halin kakanikayi, to wannan ya zama wajibi ga mutane su yi ƙoƙari su nisanci irin haka ɗin. Dukkan kuma wani abu wanda zai zamo alkhairi ne ga wannan ƙasa, ko da ni ban ji daɗin shi ba, sai mutum ya yi ƙoƙari ya ba da haɗin kai ga wannan alkhairi wanda al'umma za su amfana da shi gaba ɗaya, ba ni ni kaɗai ba. Wannan kuma hanyar shi shine ya zamana an haɗu tsakanin shugaba guda ɗaya, sawa'an sarakanmu ne na musulunci, duk ababen da za su yi taujihi da shi, a yi kaza, a bar kaza, a dakatar da kaza, a yi ƙoƙari a ce ana ya zama ana yi masu biyayya akan abin da suke tafiya akan shi. Haka abin da suka ce ka a yi, a yi ƙoƙari a masu biyayya akan abin da suka ce ka a yi. Haka shugabanni na gaba ɗaya, ababe wanda suke umarni da shi ya kamata a ce a yi shi in ba saɓan Allah ba ne. Ababen da suke hanawa, don ya zama na wannan jirgin ruwa wanda ya kwaso mu ya tai da mu har zuwa tsira gaba ɗaya. Amma in ya zama na za a kauce, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan an taba shi bai ji daɗi ba yayi wani abu, wancan ma wannan yana da maslaha na a bashi wani abu ko a bashi abin da zai dan samu wanda bai ma kai ya kawo ba, wanda zai zamo sanadiyyar kawo baraka a cikin wannan al'umma, to abu ne wannan wanda ba zai haifa mamo ɗa da ido ba. Don haka ba na zo ne in ja da yawa ba. Akwai babban malaminmu wanda zai shigo insha Allahu ya amfanar da mu da ilimi wanda Allah ya bashi. A nan ya kamata in dakata sai lokaci na wata haɗuwa in Allah ya yi. Raithama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
بارك الله فيك. Dakata tukuna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi da muke tare da ku a wannan farfajiya ta fadar mai martaba Sarkin Maraɗi da ke nan Jamhuriyar Nijar, ina gaishe ku gaba ɗaya da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya saukar da rahama da nutsuwa da aminci daga gare shi a kanmu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi ga shugabanninmu, ya ƙara lafiya da albarka da jagora ga mai martaba Sarkin Maraɗi da kuma dukkan shugabanninmu na al'ummar musulmi a nan kusa da nesa. Wannan taro hakika ya yi taro. Ba abin da wannan taro ke nunawa sai albarkar Allah da ta shafi wannan al'umma ta musulmi a Albarkacin haɗin kanmu a matsayin al'umma guda. Mu mun fito daga tarayyar Najeriya. Mun same ku a nan Jamhuriyar Nijar. Akwai boundary da ya raba tsakaninmu, wanda kafin mu shigo Jamhuriyar Nijar sai da aka yi protocol irin na kan iyaka tsakanin hukumar shige da fice na Najeriya da hukumar shige da fice na Jamhuriyar Nijar. Irin wannan shingaye da shamaki akwai shi tsakanin Najeriya da Kamaru, akwai shi tsakanin Najeriya da Ghana, akwai shi tsakanin Najeriya da Mali, akwai shi tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin, akwai shi tsakanin ita Jamhuriyar Nijar da ƙasashen da suke makotaka da ita. Amma wannan shamaki babu shi a tsakaninmu Musulmi. Dukkanmu gaba ɗaya al'umma ɗaya ce, kuma 'yan ƙasa ɗaya ne, kuma gaba ɗayanmu uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ubangijinmu ɗaya, annabinmu ɗaya, addininmu ɗaya, littafinmu ɗaya, kuma sunnarmu ma guda ɗaya. Kamar yadda muke fuskantar alƙibla guda ɗaya, kuma muke sa ran samun sakamako iri ɗaya gaba ɗayanmu, Allah ya tabbatar da mu a kansa. Wannan duka matashiya ce ta ta'aliki akan maganar da muka saurara mai gamsarwa dangane da nasiha akan haɗin kai da fahimtar juna tsakanin al'ummar Musulmi, wanda muka saurara daga babban shehin malaminmu, Fadilatu Sheikh Al-Professor Sabi'u Musa Maradi. Allah ya ƙara albarka gare shi da karatunsa. Don haka karatuna da zai biyo bayansa bai wuce ta'aliki ba akan karatunsa. Wannan al'umma tamu al'umma ce guda ɗaya. Yana daga cikin ni'imar Allah a gare mu, inda ba don dalilin Musulunci ba, da dukkanmu arna ne. Ba wai mu baƙaƙen fata ba, har da Larabawa haka Allah ya ce da su, inda ba don amfanin albarkacin Musulunci ba, dukkan ku arna ne, abokan gaba. Sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da ku, ya tattara ku, kuma ya mai da ku ƙarƙashin tuta guda. Waɗannan su ne saƙonnin da suke ƙunshe a cikin ayoyin da Alaramma ya karanta daga cikin Suratu Ali Imran. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mu dukkan mu yi riƙo da igiyar Allah guda ɗaya, kuma kar mu rarrabu da juna, mu yi saɓani da juna dangane da wannan igiyar. Muna iya yin saɓani da juna akan fahimtar abubuwan da suke cikin saƙo bayan mun karɓi saƙon, amma kar mu saɓa da juna akan wani ya karɓa wani bai karɓa ba. Kar mu saɓa da juna akan wani ya yarda wani bai yarda ba. Amma bayan dukkan mu mun riga mun yarda, mun karɓi saƙon, mun shiga cikin addinin, to babu laifi idan muna saɓani da juna akan fassarar yadda za a aikata abin da muka karɓa na addinin da saƙonsa. Shi yasa a cikin addinin Musulunci akwai abin da ya halatta a yi saɓani a kai, akwai abin da bai halatta ba a yi saɓani a kai. Muna iya yin saɓani Bayan mun yarda da cewa alola farilla ce kuma sharaɗi ne kafin sallah ta inganta, amma muna iya yin saɓani akan yadda ake wanke hannaye. Muna iya yin saɓani akan kurkuren baki, shin wajibi ne ko sunna? Kowa ya yarda akwai kurkuren baki a cikin alola, amma muna iya saɓani akan a matsayin sunna ko a matsayin wajibi. Kowa ya yarda da cewa dole a yi shafar kai, amma shafar kan idan aka shafa ɗan kaɗan ya isa ko sai an shafa gaba ɗaya, wannan ya halatta a yi saɓani. Kamar yadda ya halatta a yi saɓani akan wanke ƙafafu. Shin wanke ƙafafu za a wanke zuwa idon sawu ne ko za a iya zuwa sama? Wannan duka an samu tun zamanin sahabbai, an samu irin wannan saɓanin. Ana iya yin saɓani a cikin sallah. Shin idan an zo yin kabbarar harama, Allahu akbar kaɗai ne take inganta, ko za a iya faɗan wata kalmar da take nuna girman Allah banda Allahu akbar? Shin menene matsayin karatun Fatiha a cikin sallah? Dole ne ta yadda in babu ita sallah ta yi, ai sallah ba ta yi ba? Ko duk abin da ya sawwaka saboda faqra'u ma tayassara min alquran har zuwa sallama. Shin an zo sallama, sallama biyu za a yi ko sallama ɗaya za a yi? Irin waɗannan saɓani duk ya halatta a same su a cikin addini, amma bai halatta a yi saɓani a kan shi kansa addinin, wani addini za mu yi, idan mun shiga cikin addinin wani tafarki za mu bi, wannan bai halatta a yi saɓani a kai ba. Wane ne shugabanmu da ba za a taɓa iya saɓa masa ba? Duk wanda ba shi ba kuma ana iya saɓa masa, wannan bai halatta mu yi saɓani a kai ba. Wani littafi ne zai zama mana kundin da idan mun yi saɓani a ciki za mu samu amsa? Wannan bai halatta a yi saɓani ba. Don haka shi yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, dukkan ku ku yi riko da igiyar Allah, wala tafarraqu, kar ku saba akan riko da igiyar Allah. Wannan shine ake ce saɓanin waje. Saɓanin cikin gida babu laifi. Bayan kun tabbatar kun riƙe igiyar Allah, shine littafin Allah da addinin musulunci. To amma kuma a yadda za ku aikata addinin, wannan kuma babu laifi idan an samu bambance-bambancen fahimta, shi ma idan ya zama akwai dalili. Walaisa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun min an-nazari. Shine Allah madaukakin sarki ya ce da mu, ku tuna da yadda da kuke, da kun kasance abokan gaban juna ne, amma sai Allah madaukakin sarki da ni'imarsa ya ciro ku daga bakin gabar wuta, ya tsamar da ku, kuma sai ya zo ya haɗa kanku. Wannan haɗin kai da Allah ya yi mana, ya ce duk duniya ba wanda zai iya haɗa kan mutane da irin wannan haɗin da yanzu musulmi muke kai, inda ba don Allah ne ya mana ba. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yana da kuɗin da ya cika duk duniya, da a ce ƙasa gaba ɗaya za ta zama kuɗi ne, law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da za ka haɗa mutanen duniya duk ka raba musu kuɗi ka ce su yi biyayya kuma su haɗa kansu su zama irin yadda yanzu muke ɗin nan, Allah ya ce ba za ka taɓa iya haɗa kansu da kuɗi ba, walakin Allah allafa bainahum. Allah ne ya haɗa kansu sai ya haɗa zukatansu. Saboda haka mu gode wa Allah da wannan haɗi da Allah ya mana. Na ce a tsakaninmu babu shamaki na boundaries, a tsakaninmu babu shamaki na ‘yan uwantaka. Dukkanmu bayin Allah ne kuma ‘yan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwa, duk wanda ya amsa sunan mumini ɗan uwan mumini ne.
Al-muslimu akhul muslim, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ni dan uwanka ne, kai ma dan uwana ne. Yanzu ƙaunar da take tsakaninmu da ku, da yawa daga cikin ku ba mu taɓa haɗuwa da ku ba a fuska, amma kana ƙaunata, ina ƙaunarka. Kun san menene sirrin? Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Albarkarta ta sa kake ƙaunata, nake ƙaunarka, duk da shamaki da ke tsakaninmu na wurin zama. Albarkacinta ya sa kake jin tarihin sahabbai, kake ƙaunarsu, duk da bambancin da ke tsakaninku na zamani da ƙabila da yare. Idan ana labari akan mutanen baya, mutanen Annabi Nuhu waɗanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ɗin nan, wa ma amana ma'ahu illa qalil, in kana ji sai ka riƙa jin tausayi a zuciyarka. In ana gaya maka kafiran da Annabi Nuhu ke kuka a kansu, kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, sai ka rinka jin bakin ciki, kana jin haushin su, kana jin kyamar su, kana jin kiyayya a gare su, duk da kai ba abun da suka maka, amma da yake sun ki la ilaha illallah, sai kai ma ka ji ka ki su. Waɗancan kuma sun so la ilaha illallah, sai ka ji kana son su. Sai ka ji duk kana ƙaunar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda su ne allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u Nura alladhi unzila ma'a. Sai ka ji kana ƙaunar Abubakar saboda ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da dukiyarsa, ta yadda har manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ban taɓa cin albarkaci da moriyar dukiyar wani a duniya irin dukiyar Abubakar ba. Inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Sai ka ji kana ƙaunar Umar saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna shi, ya ce wannan wanda zai yi shahada ne, kuma ya ce wa dutsen Uhud ya tsaya, ya daina motsi, ya daina girgiza, saboda akwai Siddiq a kansa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Umar, akwai Usman, waɗanda su kuma masu shahada ne guda biyu. Sai ka ji kana ƙaunarsa, akan addini aka kashe shi, akan addini aka kashe Usman, akan addini aka kashe Ali ibn Abi Talib. Sai ka ji kana ƙaunar su, kana neman Allah ya ɗora ka akan turbar su da su da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya haɗa ku in banda la ilaha illallah. Ko kana tuna akwai wata alaƙa tsakaninka da Abubakar in banda ita? Wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ka ba kai a fuska, bai san zamaninka ba, bai san garinku ba, lokacin da yake babu garinku. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda albarkacin wannan addini ya ce yana ƙaunar ka, ya ƙaunace ka tun kai baka ƙaunace shi ba. Kai ya fara ƙaunar ka tun ba a san za a yi ka a duniya ba, yake ƙaunar ka tun kafin ka zo. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda albarkacin addini. Inda ba don albarkacin wannan addini ba, wallahi manzon Allah ya fi ƙarfin mu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi makabarta, sai ya yi addu'a wa waɗanda suke cikin makabarta. Bayan ya musu sallama sai ce, wadidna laura aina ikhwanana. Ya ce yana daga cikin fata da burina, ina da Allah ya sa na yi tsawon kwanan da zan haɗu da 'yan uwana. Umar da sauran sahabbai suka ce, alasna ikhwana, mu ba 'yan uwanka ba ne? Sai ce, bal antum ashabi, ku kun fi ƙarfin 'yan uwa kaɗai, ku kan ai abokaina ne, ai muna tare da ku. Ina magana akan 'yan uwan da ba abokai ba ne, ina magana ne akan waɗanda za su zo daga baya su ji labari na. Ai kukan kun ganni, duk wata mu'jiza ai a gaban ku aka yi. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ina nan, ai imanin ku baya da ban mamaki. Mai ban mamaki shine na waɗanda bana nan, ba su ganni ba, ba su ji ɗuriyata ba, ba su samu kaset ɗin karatuna ba, ba su ji ni a sauti ba, ba su ga rubutuna ba, amma suka ce sun ji, sun gani, sun yi imani da ni.
Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar ka har ya ce maka ɗan uwansa tun kafin ka zo duniya. In ba albarkar addini ba, ka san manzon Allah ya fi ƙarfin ka ai. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma har muna fata idan an je lahira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu ya ce waɗannan mutane na ne, a bani ceton su. Allah ka ba mu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan albarkar ƴan uwantakan musulunci ne. Allah ya yi mana alkawari cewa dukkan mu ɗin nan, matuƙar muka ci gaba da rayuwa akan addini kuma muka tsaya akan wannan turba, to gaba ɗayan mu Allah zai haɗa mu da na farko da na ƙarshe, sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin, da mutanen farko da mutanen ƙarshe. Haka Allah zai haɗa mu gaba ɗaya a cikin aljanna, mu yi ‘yan uwantaka da abota da mutanen da ba mu taɓa tsammani za mu iya haɗuwa da su ba, sai gashi albarkacin la ilaha illallah. Wannan kalmar ta addini ita ce ta sa muka zama al'umma guda ɗaya. Ba a taɓa yin wani abun da ya haɗa mutane su zama 'yan al'umma guda ɗaya ba, sai dai idan sun zama ƙabila ɗaya ne ko 'yan ƙasa ɗaya. Su ma waɗanda suka mutu an daina, an goge su a tarihi, sai waɗanda suke zamani ɗaya. Addinin Musulunci ne ya haɗa da mutanen farko da mutanen tsakiya da mutanen ƙarshe da mutanen ƙarshen ƙarshe. Haka Allah ya gaya mana a cikin Suratul Anbiya. Allah ya tara labarin annabawa kaf waɗanda ya faɗa a cikin sura. Allah rama, babu lokaci balle ka mana karatu. Tun daga Annabi Musa da shi da ɗan uwansa Annabi Harun. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam, ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Sai Annabi Lutu alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, zuwa Annabi Zakariya alaihi salam, har zuwa ƙarshe Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya ce me?
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Allah ya ce gaba ɗayan ku, inna hadhihi ummatukum, wannan da kuka ji al'ummar ku kenan. Tun daga Annabi Nuhu alaihi salam fa shine farkon manzanni. Aka yi Annabi Hudu, aka yi Annabi Salihu, aka yi Annabi Shu'aibu, aka yi Annabi Ibrahim da ɗan uwansa Annabi Lut, aka yi Annabi Musa, aka yi annabawan Banu Isra'ila kaf tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi Isa, aka zo aka yi Annabi Isa. Sai Allah ya ce ku inna hadhihi ummatukum, wannan al'ummar ku ce, ba ta yanzu ba ce, tun da ta fara, ummatan wahida, al'umma ce guda ɗaya, wa ana rabbukum fa'budu, ni kuma ni ne ubangijinku, ku haɗu gaba ɗaya ku bauta mun kamar yadda mutanen farko suka bauta mun, kuma mutanen ƙarshe ku bauta mun. Wannan shine abin da ya haɗa wannan al'ummar, shine bautar Allah shi kaɗai. Saboda haka duk faɗakarwar da malam ya mana ita ce ta nuna mana muhimmancin haɗuwar mu a matsayin al'umma guda. To idan ku an ce al'umma ne, ba za ku taɓa iya zama al'umma ba har sai kun haɗa kanku, har sai kun yi haƙuri da juna. Shi yasa ya karanta mana ayar wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Da haka ne za mu samu imama, mu samu ɗaukaka. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Sai mun yi haƙuri da juna. A cikin rayuwarmu ta yau da kullum akwai abubuwa da ba ma so za mu ga ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakaninku da shugabanninku akwai abubuwa da yawa da za ku gani wanda ba kwa so. Ya ce fasbiru hatta talqauni fil hawl, Ku yi haƙuri ku shanye, za ku je ku same ni ina jiran ku a bakin tafkina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana alkawarin ba za a cuce mu ba, amma ya mana alkawarin in mun yi haƙuri Allah zai biya mu. Wannan rayuwar da kuka ganta ta addinin Musulunci ba ta taɓa yiwa a ɗaiɗaikun mutane. Yadda ka samu addinin nan da jama'a a kanta, a haka za ka yi wannan addinin. Shi yasa ake kiran aƙidar mu aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Aƙida ce ta ahli sunna da taron jama'a ba tare da rarrabuwa ba. Amma matuƙar muka ɗauki ahli sunna muka bar wal jama'a, to mun shiga uku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al'ummar sa za ta kakkasu zuwa kashi 73, kullu hafin nari illa wahida. Sai aka ce wacce ce? Sai ce hiya ko kuma humul ladina ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ko kuma a wata riwaya humul jama'a, kamar yadda cikin Musnad, su ne aljama'a. Haka wannan dandazon na mutanen da suka tsare akan tafiya kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne aljama'a. Gabar zance ta ƙarshe ita ce, menene zai haɗa kanmu mu zama al'umma guda? Abinda zai haɗa kanmu mu zama al'umma guda shine abubuwa guda biyu. Ɗaya tsakaninmu da addini, ɗaya tsakaninmu da rayuwa. Idan muka kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, su ne abubuwan da za su sa mu zama al'umma ɗaya kuma mu samu haɗin kai da juna, kuma shaiɗan ba zai samu ƙofa a tsakaninmu ba. Dangane da addini, ba abin da zai haɗa kanmu sai addinin. Addini kuwa shine ihdina siratal mustaqim. As-siratul mustaqim kuwa shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. In aka riƙe Allah, aka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hablullah, shine wa tasimu bi hablillahi jami'an. Yadda ake riƙe Allah shine a riƙe littafin Allah. Yadda ake riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a riƙe sunnarsa. In muka riƙe wannan, to ba abin da zai haɗa kan musulmi kamar wannan. Da wannan ne sahabbai suka samu haɗin kai, da wannan ne tabi'ai suka samu haɗin kai, da wannan ne tabi'u tabi'ina suka samu haɗin kai. Al-Imam Malik ibn Anas ya ce lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ba abin da zai gyara ƙarshen al'umma sai abin da ya gyara na farkon. Abin da yasa sahabbai suka gyaru shine at-tamassuku bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Hakaza tabi'un wa hakaza tabi'u at-tabi'in. Mu ma ba za mu taɓa gyaruwa kuma mu haɗa kai ba sai in mun yi riko da littafin Allah da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Idan akan al'amarin addini ne, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuna fara rigima akan wani abu, a ce a duba a hadisi da Qur'ani, haka Allah ya ce a cikin Alqur'ani. In dai babu a Alqur'ani, to ka hakura da naka ka bi na mai Alqur'ani, kai ne baka da gaskiya. In babu a hadisi, ka hakura da naka ka bi na mai hadisi, shine yake da gaskiya. Saboda in ka bi haka, ba shi ka bi ba, ka bi mai Qur'ani ne, ka bi mai hadisin ne. Allah ko ya ce ka bi su ne, bai ce ka bi kanka ba, ballantana ka bi wani. Saboda haka wannan shine abu na farko da zai haɗa kanmu. Shi yasa Allah ya ce wa tasimu yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa. Ranar da fuskokin waɗanda suka tsaya akan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi riko da jama'a ba su rarrabu ba, a ranar fuskokinsu za su yi haske, a ranar ne fuskoki za su yi duhu waɗanda su kuma suka tsaya akan bid'a da kuma rarrabuwa. Don haka ba abin da zai haɗa kanmu wallahi Duk yadda muka ce a haɗa kai, haɗin kai ba zai yiwu ba sai mun ɗauki abin da kowa ya yarda da shi, saboda kowane musulmi ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kowa ya ajiye ra'ayinsa, mu yarda da Allah, mu yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya riƙe malaminsa, amma in aka yi saɓani tsakanin malaminka da nawa, mu bi Allah, mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan an raba zance. Amma in ba wannan aka yi ba, za mu ci gaba da saɓani, za mu ci gaba da saɓani, har saɓani ya zo ya same mu, ya sake saɓani da mu. Sannan abu na biyu na ƙarshe wanda zai haɗa kan al'ummar musulmi shine a yi haƙuri da juna. Haƙuri da juna ne zai sa in ka ga wani ya samu ba za ka masa hasada ba, in ka ga wani ya rasa ba za ka ƙasƙantar da shi ba, in kun samu matsala da wani ba za ka yi gaba da shi ba, za ku yi sulhu. In ka ga wani ya riga ka, ba za ka ce dole sai ka hau kansa ba. Shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim: la tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi ba'dukum ala bai'i akhihi. Al-muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu, bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Al-muslimu akhul muslim, ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Abin da yasa za su zama ɗan uwantakan ta tabbata shine kar ku yi wa juna hasada, kar ku rinka juya wa juna baya, kar ku rinka yi wa juna ingizo a cikin ciniki saboda ka riƙa rusa na wani. Sannan kuma kada wani ya je ya hau kan cinikin wani, saboda rigimar da kuɗi take jawowa ta fi rigimar da sauran al'amura na duniya suke jawowa. Sai ce in dai kai ɗan uwan musulmi ne, to kar ka zalunce shi, kar ka tozarta shi, sannan kar ka wulaƙanta shi. Ya ce ai ƙarshen tozarci, ƙarshen sharri ya tabbata ga mutumin da yake wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Idan kowa ya iya riƙe kansa ba zai cutar da kowa ba, shikenan za mu zauna lafiya. Waɗannan abubuwan guda biyu shi yasa yau imam ya mana huɗuba akan afuwa. Idan an yi maka mummuna ka yafe, kai kuma ka riƙe kar ka yi mummuna, shikenan an zauna lafiya. Kai ka yi haƙuri ka riƙe hannunka kar ka cutar. Amma in wani ya kasa haƙuri, shi ya miƙa hannunsa ya cuce ka, kai kuma ka yi haƙuri ka yafe, ba sai ka rama ba, ba shikenan magana ta ƙare ba. Don haka idan muka iya haƙuri da juna, to Allah maɗaukakin sarki ya ce duk abin da aka maka ba ka rama ba, ka jira Allah zai biya ka albashin haƙurinka. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yi haƙuri, duk wanda ya yafe, duk wanda ya afuwa kuma ya gyara, to ya jira sakamakonsa a wurin Allah. Wanda duk zaka yafe masa, zaka ce to ai ya cuce ni, me yasa zan yi haƙuri? Eh, an san ya cuce ka, ka je ka karɓa a wurin Allah. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Abinda zaka samu a wurin Allah ya fi yawa saboda abinda zaka samu in an ce sai an biya ka. Ba ƙarshe kotu zaka je ba, ba ƙarshe dukansa zaka yi ba, ba ƙarshe wurin hukuma zaka kai shi ba. In ka je aka karɓa maka ko kai kada ka karɓa, ai ba zai kai abinda Allah zai baka ba. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. ‘Yan uwa, karatun da yawa, amma saƙon guda ɗaya ne: mu haɗa kanmu, mu al'umma guda ce. Hakika idan muka haɗa kanmu za mu ga alherin Allah. Akwai sauran alheran Allah da yawa da ba mu riga mun ci moriyarsu ba saboda ba mu gama haɗa kanmu akan yadda ya kamata ba. Mu haɗa kanmu za mu ga alherin Allah da yawa. Allah Ubangiji, ka haɗa kanmu akan alkhairi, ka haɗa kanmu akan littafinka, ka haɗa kanmu akan sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa kanmu wajen haƙuri da zamantakewa da juna, da kyautata wa juna, da kuma amfanar juna. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ku yi haƙuri jama'a, wannan ba shi ba ne yadda aka tsara. Yadda aka tsara ne ya kamata in fara karatu, in ya so waɗannan jigajigan malamai, gabza-gabzan malamai su biyo bayana. Amma Bahaushe ya ce, kana taka Allah na tashi.
Haka ne.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ta'ala ce ba za ku so komi ba sai idan Allah subhanahu wata'ala ya so, mahaliccin kowa da komi. Wayannan manya-manyan malamai sun gabatar mana da nasiha. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Sun faɗakar da mu, sun ja hankalinmu game da yadda ya kamata mu gudanar da rayuwarmu ta addinin Musulunci. Wayannan malamai guda biyu da kuke gani, ɗaya amini na ne, abokina ne da daɗewa.
Allahu akbar.
Ɗaya shi ma amini na ne, abokina ne da daɗewa. Ɗaya ɗan garinmu ne, makwabcinmu ne, amini na ne, sama ga shekara 40 mun san juna. Ɗaya kuma mun san juna da ma a ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ba mu taɓa haɗuwa ba, Allah bai taɓa haɗa jikunan mu ba sai wannan karan.
Allahu akbar.
Na farko shine Profesa Mansur. Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Kwanan baya na je Najeriya, mun je Kaduna, mun yi barnamaji na sawa'i. A tsarin da aka yi hada shi a ciki.
Allahu akbar.
Amma Allah subhanahu wataala ya kaddara wani abu ya hana shi, bai samu zuwa, bai samu halartar wannan taro da aka yi ba. Bayan sauran abokanan shi na da'awa sun samu sun karɓa wannan kira sun zo, wayanda Su ma yawancinsu ba mu taɓa haɗuwa da su ba sai wannan lokaci. Fama shi Farfesa Sabi'u Musa tsohon amini na ne. Allah ta'ala ya taɓa haɗa mu nan da shekara kusan 28 ko da tara da suka gabata. Mun haɗu, Allah ya haɗa mu a masallacin Juma'a wannan.
Allahu akbar.
Wannan haɗuwa ce ilmiya, haɗuwa ce muka yi ta karatu. Musabaka kusan ta farko da aka yi a Maraɗi. Ya sharaka, ni ma na sharaka. Na san ya mamanta. Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan lokaci ni ne lamba wannan musabaka. Saboda haka na ce tsohon amini na ne. Mun haɗu wurin Ƙur'ani, mun kara, mun buga. Allah ta'ala dukkan mai ya ba mu ɗaukaka. Musabaka ta Alƙur'ani, da wanda ya ci da wanda bai ci ba, dukkansu sun ci, domin duk wanda ya buɗe baki ya karanta Alƙur'ani mai girma ya ƙara cin nasara. To saboda haka waɗannan jigajigan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya su. Allah ta'ala ya sa nasihohin da suka yi mana zamanto karɓaɓɓi ne, zamanto masu amfaninmu ne, domin kowane ɗaya daga cikinsu nasihar da ya mamu abu ne da ya zamanto larura a cikin rayuwarmu, abu ne da muke buƙata.
Amin.
Jama'a, muna da yawa, ga mu duk musulmi ne.
Wallahi.
Ko nan aka ce su ne musulmin duniya haka, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ballantana nan ba mu kai cikon cokali ba na yawan musulmin duniya ba. Saboda haka nan 'yan kwarori ne, kashi ɗaya ne cikin mutum 1000 na musulmin duniya nan wurin muke nan. To abin da muke buƙata, kamar yadda suka ja hankalinmu, muna buƙatar tsari, kuma mu bi wannan tsarin. Wannan tsarin da muke buƙata, Allah ne ya tsara mana shi, kamar yadda Profesa Sabi'u Musa ya faɗakar da mu, ya kawo mana dalilai na Alkur'ani da dalilai na sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun magabata. Muna buƙatar irin wannan tsarin, mu bi shi ba don komi ba, saboda Allah subhanahu wataala ne ya ce mu tsari haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce mu bi wannan tsarin. Don haka duk yawanmu ba zai amfane mu ba matuƙar dai ba mu da ladabi, ba mu da biyayya, kowa ta kan shi yake. Da zarar mun zamanto haka, to ba yadda za a yi mu ci nasara a cikin rayuwa, ba yadda za a mu kai ga gaci, ba yadda za a yi mu ci ƙarfin kafirai, mu rinjaye su, mu murƙushe su, mu kawo ƙarshen su. Dole sai mun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ƙarƙashin tuta ta ainihin jagora, shugaba mutum ɗaya, muna ladabi, muna biyayya gare shi, kamar yadda ayoyi na Alkur'ani suka nuna mu, kamar yadda hadisai masu ɗimbin yawa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ja hankalinmu.
Allahu akbar.
Babu abin da ya rage gare mu jama'a, sai dai mu yi aiki da irin waɗannan nasihohi da suka zo mana daga wurin Allah subhanahu wataala, kuma suka zo mana daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, za mu zamanto tamkar shara, za mu zamanto tamkar ambaliya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mamu cewa akwai lokacin da za ku yi yawa amma yawan baya da amfani, akwai lokacin da za ku yi rauni. Sahabbai suka ce saboda ba mu da yawa a wannan lokaci? Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce a'a, saboda kuna da yawa, sai dai yawan ku kamar yawan tarin shara ne kawai. To yau abin da yake damun mu shine rishin kyakkyawan jagoranci, rishin kyakkyawan ladabi da biyayya. Kowa so yake a ce shi ne. Wannan yana daga cikin abin da ya jawo mana tarwatsewa, ya jawo mana rauni, ya karya mana lagon bayanmu. Ba mu da wani ƙarfi. Kafirai sun zo sun wawwatsa mu, sun lallaba mu, sun kakkasa mu ƙungiya-ƙungiya. To da haka kenan ba yadda za a yi mu samu cin nasara, dole sai mun bi hanya irin ta 'yan baya, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ya ce.
Ba yadda za a yi ƙarshen wannan al'umma ta gyaru sai in ta bi abin da na farkon da suka bi. To saboda haka ba yadda za a yi mu gyaru alhali mun aje sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe, maganganun Annabi alaihi salatu wassalam, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun bar su ɗaya waje, to ba yadda za a yi mu samu cin nasara. Alhali kuma shi annabin sallallahu alaihi wasallam shine abun bi, shine wanda ake maladabi da biyayya, shine wanda Allah ta'ala ya ce duk wanda ya masa da'a to yayi ma Allah subhanahu wataala.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan kun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya to za ku samu shari'a. Kenan kaga duk wanda bai yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi ba, ya ɓace, ya kauce ma hanyar Allah subhanahu wataala. Don haka dole ne, wajibinmu ne mu yi biyayya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muna neman shari'a, idan muna so mu kare da duniya lafiya, idan muna so mu ci nasara mu samu ci gaba a cikin rayuwarmu, to dole ne sai mun yi biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ne fa Allah ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya to lalle Allah ya yi ma. Don haka kenan al'umma ta wace, ga mu da yawa, ga mu yanzu nan mun haɗu a wuri guda, da dai a ce zukatanmu ma da haka suke, kuma Allah ya sa da haka muke.
Amin.
Yadda muka haɗu a wannan wuri muna sauraron mutum ɗaya yana faɗakar da mu ɗaya bayan ɗaya, wannan ya sauka, wannan ya hau, wannan ya sauka, wannan ya hau. Muna fatan Allah ya gama mana zukatanmu, Allah ya sa mu zamanto al'umma guda ɗaya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni mu, mu zamanto al'umma ɗaya, mu zamanto zukatanmu ɗaya, mu zamanto masoya juna, ƴan uwan juna, kamar yadda manzo Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana.
Na'am.
Ku zamanto bayan Allah ƴan uwan juna, kar ku zamanto bayan Allah makiyan juna. To yau kaga abin da ke faruwa kenan ai. Ni ina kin ka, kai kana kina. Ni ba ni san ka, kai ba ka sona. Kuma ba Allah ya raba mu ba, ba Annabi ya raba mu ba, ba ina kin ka ba ne saboda ka ki Allah ba, ba ina kin ka ba ne saboda ka ki manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, ina kin ka ne saboda ka ki ra'ayina. To ra'ayina shi Allah ya turo koko Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ra'ayina Allah ya turo koko Alqur'ani Allah ya turo? Kamata yayi ka ƙi ni saboda na ki Qur'ani, ka ƙi ni saboda na ki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ba haka muke rayuwa ba. Duk adawoyinmu gaba ɗaya, duk kiyoyoyinmu gaba ɗaya akan abin duniya ne, akan daudar duniya ne. Dan kakka samu ne in samu, idan ka samu ka zanki bani haushi, idan na samu kuma in ji daɗi, kai in baka samu ba kai ka sani. Sahabbai ba su rayu a haka ba. Sahabbai sun rayu masoya juna, masu girmama juna, masu ƙaunar juna. Faɗa fa ya haɗa su, suna artabu tsakaninsu, amma idan lokacin sallah ya yi za a zo a yi sallah bayan limami ɗaya. Da Allah, don me mu ba za mu ɗauki wannan ɗabi'an ba?
Allahu akbar.
Domin dama zaman tare ya hukunta wasu abubuwa su faru a cikin rayuwa. In dai ana tare, to duk wanda ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba.
Allahu akbar.
In dai ana tare da dole a yi saɓani. To amma sahabbai sun yi saɓani, amma sun yi haƙuri da junansu, sun rungumi junansu, sun so junansu. Saboda haka suka rayu zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa ko bayan rayuwar shi haka suka ɗore suka ci gaba da rayuwarsu. Sahabbai ne ba, mutum na ɗaukar rai sun tai wurin yaƙi ba, mutum na ɗaukar rai za a ba shi ruwa ya ce a ba ɗan uwan shi, shi ma yana ɗaukar rai ya ce a ba ɗan uwan shi, shi ma yana ɗaukar rai a ba ɗan uwan shi, har sai abin ya zagayo.
Allahu akbar.
Kayan a zagayo ga wanda aka fara da shi, da Allah ya musu cikawa gaba ɗaya. Ƙarshen rayuwarsu da mi suka cika? Da son juna, da ƙaunar juna, da girmama juna.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah ta'ala ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, manzo Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga duniya baki ɗaya. Wallazina ma'ahu, Allah ya ce wa'anda ke tare da shi, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, al'ashar al-mubasharuna, alu Badar, alu Uhud, waɗannan bayan Allah na ƙwarai waɗanda ke tare da shi. Mun je da profesa ya gaya mana falalan Abubakar, falalan Umar. Waɗannan bayan Allah son su addini ne, ƙin su kuma ƙin addini ne. Alama ta addini na ƙwarai, alamar son Allah da manzo Allah, a ganka kana son Abubakar, a ga kana son Umar, a ga kana son Usman, a ga kana son Ali bin Abi Talib. Waɗannan gumaguman sahabbai, manya manyan bayin Allah wanda tun da duniya take ba taɓa ganin irinsu ba.
Allahu akbar.
Bayan annaba ba a taba wasu manyan mutane masu daraja da Allah ya jinjina musu makamar waɗannan sahabban. Kadiba ka gani yadda Allah, walladina ma'ahu, wa'anda ke tare da shi. Su wa ke tare da shi? Su ne waɗannan dai waɗanda suka zamanto shugabanni, khalifofi, jagorori bayan cikawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin babu mafi alkhairi, babu mafi daraja, babu mafi makami a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar waɗannan guda hudun. To amma yau sai ka samu wani yana tsine musu, wani ya ɗauka ƙiyayya da su shine addini. Addini ba zai cika ba dole sai an yi adawa da su. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Baya yiwuwa a ce mutanen da manzo Allah ya rasu ya yarda da su, ya rasu yana jin daɗin ganin su, ya rasu ya cika su da yabo, yaban da ya watsa a cikin duniya. Sahabbai sun kai 100,000 da wani abu, kaf ɗinsu babu wanda bai san wannan yaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akan shi ba. A ce kuma ƙinsu shine addini, ka san ba gaskiya ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda za a yi ya zanna da mutane, ya auri nasu, ya ba su aure, har ma ya janki jagorantar da su akan addinin musulunci, su yi ma mutane sallah, kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda da su mutanen ƙwarai ba ne. Sallah fa duk ibada, ba mu da wata ibada wadda ta kai darajar sallah, ba mu da wata ibada da ta kai matsayin sallah. Amma manzo Allah ya ce a ce ma Abubakar ibada sallah. Aka ce Abubakar mutum ne wanda yake da nauyin baki, yake da nauyin sallah. Manzo Allah ya ce da Allah ku ce ma Abubakar ba ni da irin shi, je ba mutane sallah. Kaga da akwai da ya ce to wane ya je ya ba da sallah. Haka aka yi sai da Abubakar din da ya ba da sallah. To waɗannan su ne bayan Allah da Allah yake yabo, ya ce wallazina ma'ahu, wa'anda ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashiddaw alal kuffari. Allah ta'ala ya ce masu tsananin kiyayya da gaba ne, ba su so kwata-kwata, ba san kafirai. Ruhama'u bainahum, amma masu tausayi ne, masu jin kai ne a tsakaninsu. Jama'a, mu tausaya mu junanmu, mu yi jin kan junanmu, mu taimaka mu junanmu a cikin rayuwa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Ku tausaya ma wanda ke kan ƙasa, wanda ke sama sai ya tausaya muku. Mu tausaya ma junanmu. Zamantakewar mu ta hukunta in tausaya maka, kai ma ka tausaya mani, in ƙaunace ka, kai ma ka ƙaunace ni. Ba yadda za a yi, ba inda za mu zuwa, sai dai mu tsaya nan.
Subhanallah.
Jiya yau muna nan, kamar yadda jiya muke, to yau ma haka za mu tsayawa, matuƙar dai ba mu canza rayuwarmu ba, matuƙar dai ba mu canza ayyukanmu ba, matuƙar dai ba mu bi hanyoyi irin na magabatanmu ba. In dai haka za mu tafiya, irin wannan tafiyar wadda ba ta da albarka, wadda kullum duk malami in ya tashi magana yake akan ya kamata a gyara. To yaushe za mu gyarawa? An yi shekara da shekaru kullum faɗin laifin mu ake yi, kullum faɗin aibubbukan mu ake yi, kullum mu ne da kanmu muke faɗa ma kanmu laifubbukan mu da lahaninmu da ayyukanmu mara kyawu. Ba ranar da za ka zuwa ka ji wani yana son barka game da ɗabi'unmu, game da halayenmu. Kullum dai lalacewa muke ta yi. Kullum dai magana Annabi sallallahu alaihi wasallama cika take akan mu cewa babu wata rana da za ta zo ba ce wadda ke bayan ta sai ta yi sharrinta.
Subhanallah.
To ya kamata jama'a Ɗabi'unmu, halayenmu, ayyukanmu, tarbiyyarmu, gidajenmu, ‘ya'yanmu, ‘yan uwanmu, danginmu, abokanan arzikinmu, aminanmu, duk mu sauya, duk mu bi Allah subhanahu wataala, dukkanmu mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi rayuwarmu ba ta samu cin nasara, ba yadda za a yi mu kai inda sahabbai suka kai. Kadi ba ga irin albarkacin sahabbai ne muke riƙe da addinin musulunci.
Tabbas.
Albarkacin da'awa da ƙoƙari da yaƙi da jihadi da suka yi da gwagwarmaya, suka tsallako teku, suka tsallako fa Romaliya, suka kawo mana addini nan Afirka, suka kawo mana addini cikin Larabawa, mu kuma muka ɗauka wajen Larabawan. A wani tarihin ma ana cewa akwai sahabbai waɗanda suka shigo Afirka ba don komi ba, ba don neman abin duniya ba, sun zo ne domin su yada addinin masoyinsu, addinin mai gidansu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Albarkacinsu ne muke ci. To dan mi mu ba za mu yi irin wannan ƙoƙari nasu ba? Mu kauda kanmu daga duniya, mu juya mata baya da duk wani dattinta, da duk wani daudata, da duk wata kazamtarta. Mu sa addinin mu gaba, mu sa Allah, mu sa Qur'ani, mu sa manzon Allah gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk abin da muke so Allah zai ba mu. Amma inda sunansu za mu nema, to ba za mu samu ba, domin Allah ta'ala ce: man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah ce duk wanda ke neman duniya mai gaugawa karewa, saboda aikin lahira yake so ya samu duniya, a zahiri yana nuna muku addini yake, amma a batini duniya yake nema. Allah ya ce ajjalna lahu, za mu gaugauta mashi, fiya ma na shawo, abin da muka ga dama, liman nuridu, ga wanda muke so. Sai abin da muka ga dama za mu bashi, ba abin da yake so ba. Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sa'annan mu sanya mashi jahannama, zamanto zai konuwa da ita, yana abin kaskantarwa, yana abin ingizawa a cikinta. Saboda haka kan mu yarda da aikin duniya da aikin lahira mu nemi duniya. Kan mu yarda da aikin mu na addini mu zanki neman duniya. Duniya ba komai bace, duniya ba ta kai darajar fifikin sauro a wurin Allah ba. Dan da ta kai, billahi lazi, da yanzu muke jin daɗi.
Allahu akbar.
Wallahi da ba talaka a cikinmu, wallahi da babu talauci a cikinmu, wallahi da babu tsayawan harkoki a cikinmu.
Allahu akbar.
Da duk kamfanonin duniya gaba ɗaya, na motoci, na wayoyi, na kayan gini, na komi da komi, wallahi da muke kera su. Amma saboda bata kai komi a wurin Allah ba, Allah subhanahu wataala ya mika ta ga kafirai. Suke jin daɗin, suke kera mana, suke mana kaza, saboda duniyar ba komi ba ce, ba ta kai komin komi ba a wurin Allah subhanahu wataala. To wannan wadda ba ta kai wannan daraja ba, ita ce za mu zo bayan ta kuma da sunan addini muna neman ta. Ka ce Allah ya baka, tsaya ka bauta ma Allah gadan gadan, ka bauta ma Allah dan Allah, ka roƙi Allah abin da kake so zai baka. Allah ya ce: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wallahi musulmi, ka kaskanta, ka wulaƙanta in ka zo kana neman duniya bayan addini. Wallahi ka yi asara, ka taɓi. Duniya ba ta kai wannan darajar ba. In yi sallah saboda in samu kuɗi, in yi sallah saboda in samu duniya, in yi sallah saboda in samu mota. Wayannan abubuwan gaba ɗaya a wurin Allah ba komi ba ne. Da sun kai komin komi, wallahi da Allah subhanahu wataala ya ba musulmi su. Amma saboda ba komi ba ne, shi yasa manzo Allah ya ce kai da ta kai wani abu ba, ma saqa kafiran mina sharbata ma'i, kwankwadar ruwa ɗaya da Allah subhanahu wataala bai ba kafiri ba, da sai dai ya mutu da yunwa, ya mutu da kishirwa. Amma saboda ba ta da darajar komi, kai sai ka mutu da kishirwan ka ta yi aljanna, shi kuma ya mutu da ƙoshi ya ta wuta. Ba sai a gode ma Allah ba? Jama'a, wannan shine takaitaccen bayanin da na yi a ƙyale ni, saboda waɗannan malaman sun riga sun yi bayani, ban san ni ta ina za ni kama in yi bayani ba, ko ina sun tare ni.
Allahu akbar.
Amma dai taimakon Allah, Allah ta'ala ya taimake ni na dan faɗa abin da na faɗa. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala, wannan taro da muka yi, Allah ya sa mashi albarka.
Amin.
Ƙofar da muka tsaya muna wannan faɗakarwar da tunatarwar, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata albarka, ya sanya ma mai ita albarka, da fadawan shi da iyalin shi da kowa da kowa nashi da mutanen wannan unguwa. Allah ya albarkanci kowa, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana soyayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.